Ita soyayya ba ta son wakili. Kada ya zamanto a ce kana soyayya da masoyiyarka, akwai wasu abubuwa da dama da ya kamata kai da kanka ya kamata ka kawo kanka ko kuma ka zo ku yi da masoyiyarka, ka ganta ta ganka, ku yi hira. Kada ya kasance ayyukanka ko wasu lamuranka sun sa ka ji kawai tunda tana son ka kuma kun daɗe kun zama jiki, ka dinga shakuratin ɓangaro da shi, kana tura wakili ko ka ce zan miki aike ko wane zai zo ko kaza. Duk irin waɗannan abubuwan akwai lokacin da ba ta buƙatan wani in ba kai ba, kai take so ta gani. Ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Yau ma ga wani bidiyo mai taken matakan kariya ga soyayya. Ku biyo mu a hankali domin ku ji ɗaya bayan ɗaya. Matakan kariya ga soyayya suna nan kala-kala, amma wani lokacin da yawa zaka tarar cewa masoya, musamman masoya maza, suna shakulatin ɓangaro da irin waɗannan matakai. Takamarsu cewa tunda dai ana son su to shi kenan, sannan zai dawwama har abada. Ba sa tunanin irin abin da zai je ya iya zuwa. Domin me? Domin ita soyayya idan tana wanzuwa to ita ma rai ne da ita fa. Idan aka ce ta gamu da wani ran da yake da kyautata mata, yake mata wasu abubuwa da za su iya jan hankalinta, to kafin a kai wani wajen za ka tarar da an abin da baka so ya afku. Don haka ɗauki matakan kariya ga soyayyarmu domin tabbatar ta da kuma ɗorewarta a koda yaushe. Na farko, ita soyayya tamkar gini take. Idan kai gini ya kai ɗan wani lokaci, yana buƙatar ka dinga ɗan lura da shi, kaga ina ne ya fashe, ina ne ya tsage, domin ka ɗau matakin a wato gyara kafin abin ya kai ga wato ƙurewa. Ya kamata a ce kana soyayya da masoyiyarka, ka dinga kula da ita da wasu matsalolinta daidai gwargwado, ka dinga jin ta bakinta, ka kuma dinga lura da yanayinta, domin wani lokacin ita soyayya ba ta buƙatar sai an tsaya an furta ma me yake faruwa. Ma'ana, ita masoyiyarka akwai lokutan da ba ta buƙatar wai sai ta gaya ma kaza na damuna ko ina cikin wani yanayi. Ya kamata a ce ka karance ta, kai mata karantar da ka ga yanayinta ka san cewa akwai magana. Kuma ya kamata a ce kana da wasu dabaru wanda idan ka ga yanayin nata ya canza, ka san irin wasu hikimomi naka da idan kai mata ka faɗa mata to za ka ji ko menene. Domin wani lokacin wasu matan ba su buƙatar idan suna cikin wani su dinga yawan faɗa ko da ga masoyan nasu, sai ta kai karkara. Wani lokacin kuma sai an musu 'yan dabaru sannan su saki jikinsu su iya fito da abun da ke damun su har a kai ga magancewa. To ita soyayya haka take, tamkar gini take, sai ana mata sabon yaɓe. In ba haka ba, idan kana da katanga ka bar ta shekara da shekaru ana tafka ruwan sama, babu gyara ba dubawa, wata rana sai dai ka ji ta ruguje. To haka ne ba a so. Mataki na biyu na kare soyayya shine, ita soyayya a koda yaushe kamar tattabara take da ruwan sukari. Idan aka ce tattabara gidanka ba a bata ruwan sukari, in har ta tafi yawo ta je gidan wanda ake ba su ruwan sukari a tattabarun, to ka tabbata ta samu gurin zuwa kenan. Tun tana zuwa tana dawowa, to wata rana idan ta je ba za ta dawo ba saboda wannan ruwan sukarin da ake bata. To ita ma soyayya tana buƙatar irin waɗannan kulawar. Dole ne ya kasance kana yi wa soyayya ka bar ruwa da ruwan sukari. Duk wasu abubuwa da zai sa ta yi ji daɗi, zuciyarta ta yi farin ciki, ta ji cewa lalle ita ma ta dace da masoyi kuma ana ƙaunarta, ya kamata ka dinga yi. Ko yaya yake shi abin alkhairi a soyayya, musamman ga wanda ake so, ba shi da yawa, ba shi da wani kaɗan. Duk abin da Allah ya hore ma ka ɗauko ka ba wa masoyiyarka, ka ce ungunan dan ta farin ciki, sai ta ji kamar ka bata duniyan nan ne. To amma in ya kasance kai ƙandas ne, baka iya ungo ba, sai dai kai a baka, to gaskiya soyayyarka tana cikin wato kusufi. Domin wata rana za ta je inda za a kyautata mata, a mata alherin, tun ma ba ta kulawa ta karɓa, za ta dawo ta dinga kulawa. Ya kamata mu dinga yi. Matakan kariya ga soyayya na gaba shine, ita soyayya ba ta son wakili. Kada ya zamanto a ce kana soyayya da masoyiyarka, akwai wasu abubuwa da dama da ya kamata kai da kanka ya kamata ka kawo kanka ko kuma ka zo ku yi da masoyiyarka, ka ganta ta ganka, ku yi hira. Kada ya kasance ayyukanka ko wasu lamuranka sun sa ka ji kawai tunda tana son ka kuma kun daɗe kun zama jiki, ka dinga shakuratin ɓangaro da shi, kana tura wakili ko ka ce zan miki aike ko wane zai zo ko kaza. Duk irin waɗannan abubuwan akwai lokacin da ba ta buƙatan wani in ba kai ba. Kai take so ta gani, ko baka ce mata komai ba, ta ga fuskarka zai mata wani magani a zuciyarta. Don haka mu daina ba da wakilci a harkar soyayya. Banda wakilci a harkar soyayya, duk abin da za ka yi da masoyiyarka, in ba dole ba, kada ka sa wakili, ka yi da kanka. Idan ba haka ba, wannan wakilin wata rana za ka gaya maka taking over. Don haka sai mu kiyaye. Sai kariya ga soyayya na gaba shine, ita soyayya a koda yaushe tana buƙatar sabuntawa. Kada ya kasance koda yaushe Ana ci gaba a rayuwa, ana samun sabubuwan abubuwa na rayuwa, kana canza wa kanka sabon abu, ka canza kanka sabuwar riga, sabon hula, takalmi da ma abun hawa. Amma kuma soyayyarka kullum tana nan jiya yau, babu wani sabon abu a tattare da kai wanda za ka zo da shi masoyiyarka ta ji ka zo da wani sabon salo na soyayya wanda za ta farin ciki da shi. In ka zama ko da yaushe kai irin mutumin da ne, ga ka a zamani amma mutumin da, soyayyarka kullum irin ta iyaye da kakanni ce, babu wani sabon salo a cikinta, babu canji. To ina tabbatar maka idan soyayyar ka ta ci karo da wani wanda yake da sabon salo na soyayya, to zai iya kawar da gwamnatinka. Don haka sai mu dinga sabunta soyayya, muna zuwa da wasu sabon salo domin faranta masoyanmu. Wani wato matakin kariya ga soyayya shine, ita soyayya tana buƙatar shaƙatawa. Rai dangin goro ne, yana buƙatar hutawa da shaƙatawa. Ita ma soyayya tana buƙatar shaƙatawa. Za ka iya ɗaukan masoyiyarka ku fita ɗan yawo, ku kewaye gari ko ziyara zuwa wani waje. Ya dai kamata ka yi mata irin tattaki na ɗeba kewa. Wani lokacin kama ba ta dama ka ce ki sa mana rana, yaushe kike so, ina kike so mu je, ka tambaye ta da kanta. Wannan zai sa ta ji wani irin daɗi a zuciyarta, ta ji cewa eh lalle ta dace da masoyi, kuma ita ma tana cikin soyayya irin ta zamani wadda za ta yi alfahari da kai. Matakin kariya ga soyayya na gaba shine kyautata wa masoyi cikin bazata. Ya kamata masoyi ka dinga masa salo na bazata wajen kyautata masa, musamman idan aka ce ka zo da wani abu wanda bata taɓa zata ba, ka bata shi, bata tsammaci abun nan ba, kawai ta ga ka mata shi. Irin wannan kyauta takan faranta kuma takan dawo da soyayya sabuwa gadagau, kuma takan ƙara wa soyayya ka garkuwa sosai da sosai. Ya kamata mu koyi wannan salon na kyautata masoyanmu cikin bazata, babu zato babu tsammani. Matakin kariya ga soyayya na gaba shine ya kasance ko da yaushe masoyiyarka ta ji cewa eh lalle matsalar ta matsalar ka ce. Duk lokacin da matsalar ta taso, ko da yaushe a shirye kake da ka karɓa, ba ka tare da ba kuma ka jin tsoro ko menene ya faru, ta ganka a gaba a sha'aninta. Wannan yakan ƙara wa masoyanmu ƙwarin gwiwa a zuciyarsu cewa eh lalle sun dace da soyayya, kuma wannan babbar kariya ce ga soyayyarka. Babu wani ɗa namiji da zai kusanto soyayyarka balle ya yi tunanin cewa zai iya yin nasara a kanta. Muna fata wannan bidiyo ya ilmantar, da fatan za mu a tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Mun gode.